أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, mune muku fatan alkhairi kuma muna ba ku haƙuri dangane da sanarwa da na yi na wannan karatu, kuma lokacin ya ƙure saboda ban dawo gida da wuri ba, amma duk da na dawo babu wuta, amma insha Allahu zan gabatar da karatun a haka. A gurguje, akwai ɗaya daga cikin jahilan prof wanda muka bayyana musu abin da suke yi na shirka, na haɗa Allah da manzan Allah, a ce ai ba a raba Allah da manzan Allah. Shine suka shiga cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, suka ce ai gashi Ibn Taimiyya ma ya haɗa. Wanda zan danna shi, shi jahilin prof, in na danna shi ya karanta, zan kuma nuna muku inda ya karanta, zan kuma bi shi na karantar da shi a wajen, ba inda zana a wajen zan bayyana muku jahilcinsa. Sannan in na gama, ni kuma zan yi abin da za su kasa yi, duk da ni yanzu gashi zan yi, amma su ba za su iya ba. Zan kuma koma cikin littattafansu na karanta abin da Ibn Taimiyya ke zargi a wajen, shi kuma jahilcinsa ya kai shi yake zaton wani abu. Zan kai shi cikin littattafansu na karanto, kuma ba za su iya fitowa su yi bayani ba, ko su ce ni ban gane ba, kamar yadda ni na fito yanzu na ce jahili ne bai gane ba. To ba ɗa da ɗariƙa ta haifa da ya isa in na karanta ni kuma ya zo ya ce ni ma ban gane ba, jahili ne. Amma ni zan karanto in ce bai gane ba, jahili ne. Zan fara sa shi ya yi bayanin, sannan kuma sai in koma in ga wace amsa za a bashi. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Eh, zan koma na fara sa shi ya yi bayani. In ya yi bayani, yawa gashi.
Allah da haƙƙin manzon Allah, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce mutalazimani, abu ne wanda a haɗa suke kullum, ba sa rabuwa. To dan garajen tauhidi, ga ubangidan naka da kake tsotsa daga mamansa, ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka tsotsa da kyau ba. Gashi ya ce wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumil haqqaini. Yace a wannan bai jawab littafin namu da wani guri ma akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da Annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, alfarman Allah da alfarman Annabi abu ɗaya ne, in ji Ibnu Taymiyya. Faman azar rasul faqad azalla, wanda ya cutar da Annabi ya cutar da Allah. Wa man ata'ahu faqad ata Allah, wanda ya bi Annabi ya bi Allah. Yace li annal ummata, Allahu akbar, kai wato yawa ya kamata mu dan yi wa Ibnu Taymiyya wani addu'a na musamman a nan. Bari ku ji wata magana. Li annal ummata, saboda wannan al'ummar, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa biwasitatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya ya ce wannan al'umma ba ta da wani gada da zai hada ta tsakaninta da Allah sai ta kan Annabi Muhammadu. Allahu akbar, ya Ibnu Taymiyya, jazakallahu khairan. Al'umman nan ba ta da wani gada da zai hada ta da Allah sai Annabi Muhammadu. Laisa li ahadin minhum tariqun, duk al'umman nan ba su da wani hanya ghairuhu in ba Annabi ba, shi kadai ne hanyar su. Wala sababun siwahu, ba su da wani sababi, wani dalili da zai hada su da Allah sai Annabi shi shi kadai. Wa qad, to ga wata magana fa, ina ganin Wahabiya yau ka in sun ji wannan magana sai sun kafarta Ibnu Taymiyya. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye Annabi a gurbinsa. Allah ya ɗauko Annabi ya ajiye a gurbinsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa Annabi a yanda Annabi yake. Fi amrihi, in Annabi ya umarni Allah ne yayi.
Wa nahyihi, in ya hana, Allah ne ya hana. Wa ikhbarihi, in annabi ya ba da labari, Allah ne ya faɗa. Wa bayanihi, in annabi ya bayani, Allah ne ya yi. Fala ya juzu, Ibnu Taymiyya ya ce dan haka bai halatta ba an yi farraka, a raba, bainallahi, tsakanin Allah, wa rasulihi, da annabi, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan da muka ambata. Wato wannan jawabi da Ibnu Taymiyya yayi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri wannan jawabin da kuna ji dai yan uwa. Faqad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi sallama a gurin makwafin Allah, al muqama nafsihi, makwafin Allah, gurin da Allah yake, muqamin da Allah yake kai, ya ɗau annabi ya dora shi a wannan muqamin. Fi amrihi wa nahyihi wa ikhbarihi wa bayanihi. Fala yajuzu, bi halatta, an yufarraqa baina Allah wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da annabi ba, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin al'amuran da haƙƙin Allah.
To wallahi summa tallahi, wannan mahaukacin Allah ba ƙaramin jahili ba ne, wallahi. Wallahi ba ƙaramin tantirin jahili ba ne, wallahi. Ni wannan karatun ma ni ban ga amfanin kai, Allah da ya samu dace. Kai, to ba matsala. Zan nuna wajen kuma zan bi ka, zan biya ma karatu dalla dalla. Amma kafin na biya ma karatu ɗin, zan ƙara saka dalla dalla in biya ma. Wato bai fahimci karatun ba ne gaba ɗaya. Karatun yayi nan, shi yayi nan. Wannan karatu ne ga ɗalibai na ilimi, ba jahilai ba, kuma wannan karatu ne ga malama waɗanda suka yi zurfi a ilimi, ba irin kuwawaye jahilai ba. Ibn Taymiyya yana magana amma yana taƙayyidin magana, amma da yake wawa ne shi bai gane ba. Ga kuma inda Ibn Taymiyya ɗin ke yin taƙayyidin magana, yana yi, in ya je gaba sai ya taƙayyidi, in ya je gaba sai ya taƙayyidi, amma da yake duk jahili ne shi bai fahimci wannan taƙayyidin ba. Yana maimaita taƙayyidin kuma yana fassarawa, yana bashi ma'ana a idlaki. Wannan jahilci ne. Shi yasa wallahi nake ce ma jahili. Da ya faro ga abin da yake cewa, Ibnu Taymiyya ya ce wa fi haza wa ghairihi, ya ce cikin wannan da kuma waninsa, yake cewa bayanun, akwai bayani, litalazumil haqqaini, wato na lazimtar haƙƙoƙi guda biyu, ko na lazimtuwar haƙƙoƙi guda biyu. Sai ya ce wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahidatun. Yace ɓangaren alfarmar Allah da kuma alfarmar Annabi Muhammadu manzon Allah, ya ce wannan ɓangaren nan jihatun wahidatun, ya ce ɓangare ne guda ɗaya. To sai yake so ya gaya ma wajeyin ɓangaren, jahili. Sai ya ce faman adar rasula, kaga ɓangaren ko? Kaji bayanin ɓangaren. Faman adar rasula, duk wanda ya cutar da manzon Allah, faqad adha Allah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Kaji ɓangaren jihatun wahida ɗin, jahili. Shine in ka cutar da manzon Allah, to haƙiƙa Allah ka cutar. Faman adar rasula, duk wanda ya cutar da manzon Allah, faqad adha Allah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Kaga wannan shine wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida. Shine sai Ibnu Taymiyya ya ma tafsilin sa, ya ambata ma wajeyin, amma da yake jahili ne da kiki baka gane ba. Gashi kuma yi ma tafsilin maganar, ya faɗe ta a dunkule, ya je gaba ya fasa ta, sai ya fito ma da wajayin, sai ya fito ma da jiha ɗin. Sai ya ce faman azar rasula, Yace duk wanda ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah, afwan, faqad adha Allah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Sai ce wa man ata'ahu, duk kuma wanda yayi manzon Allah biyayya, faqad ata Allah, haƙiƙa yayi wa Allah biyayya. Kaga wannan yana fassara ma wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida kenan. Shine in ka cutar da manzon Allah, Allah ka cutar. Shine in kai wa manzon Allah da'a, Allah kai wa da'a, saboda shi wa ma yantiqu anil hawa ne, in huwa illa wahayin yuha, haka manzon Allah yake. Shi yasa to in kai masa da'a, to Allah kai wa da'a. Wannan jihar ake gaya ma, jihar da Ibn Taymiyyah yake cewa jihatun wahida din kenan ai. Shi yasa ni ban ga abin kace nace a nan cikin wannan ai karatun ba. To sai Ibn Taymiyyah ya ƙara cewa li'annal ummata, ya ce domin al'umma la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim illa biwasitatir rasuli. Yace lalle al'umma, ya ce ba sa sadar da abin da ke tsakaninsu da tsakanin ubangijinsu illa biwasitatir rasul, sai ta hanyar manzon Allah. Wato manzon Allah shine zai gaya musu cewa ga abin da Allah ya ce ku yi ku aikata, ga abin da in kun yi za ku kai zuwa ga Allah, ga abin da in kun yi kun sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Ta hanyar manzon Allah ake gane wannan. Wannan duk yana gaya ma, yana fasa ma cewa jihatun wahida ɗin kenan. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida ɗin kenan. Manzon Allah shi zai nuna ma hanyar Allah, manzon Allah shi zai kai ka zuwa ga Allah. Sai ya ce laisa li ahadin minhum tariqun. Kaga ya ƙara fasa zancen ko dan ka gane ba a bin wata hanya ta wani manzon Allah a ce za a kai zuwa ga Allah, ba a bi. Kaga raddi ma yake muku, ba ka bin hanyar shehunai. Ku ɗan yaƙuri da Allah, an ɗan samu matsalar network. Yana gaya ma babu hanyar shehunai, hanyar manzon Allah ce kaɗai, hanyar manzon Allah ce kaɗai, babu hanyar shehunai. Wannan karatun ma raddi ne a ɗariƙa fa. ‘Yan ɗariƙu yake wa raddi, ku ‘yan bida'a yake wa raddi, amma wai ya ɗauko shi a matsayin hujja saboda jahili ne. To Ibnu Taymiyya yake cewa falaysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu, ya ce wani daga cikin su ba shi da wata hanya ta manzan Allah, ta wani manzan Allah, babu wani daga cikin su da yake da wata hanya wacce ba ta manzan Allah ba, ya ce babu. Yace wala sababun siwahu, hakan nan ba wani tsani in ba manzan Allah ba, saboda manzan Allah shi zai faɗi saƙon Allah, Allah yana son kaza a aikata. Idan za a kai zuwa ga Allah, ta manzan Allah za a bi. Duk shehunan nan ba za a karɓe, duk ba za a bi su ba, duk ba za a bi su ba. Kaga karatun fa raddi ne wa bid'a, raddi ne wa shehunan bid'a, amma da yake jahili ne wai ya ɗauko yana karantawa, wai yake yi mana raddi kuma. Ibn Taymiyya yana ce ma laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu, babu wani daga cikin su wanda yake da wata hanya in ba ta manzon Allah ba. Sai yake cewa wa qad aqama wallahu muqama nafsihi, ya ce haƙiƙa Allah ya tsaye da manzon Allah a gurinsa. To nan da yake kai jahili ne baka san Ibn Taymiyya yayi taqayidi ba, sai ce fi amrihi. Gashi ya faɗi wajayin da Allah ya tsaye da manzon Allah a gurinsa, fi amrihi. Kaga yayi taqayidin abin, bai yi idlaki ba. Ba inda ya ce Allah ya sa manzon Allah makwafin Allah, jahili, babu wannan cikin wannan karatun.
Ya faɗi wajayin, ya ce wa qad aqama wallahu, haƙiƙa Allah ya tsaida manzon Allah muqama nafsihi, a gurinsa, a gurin kansa, an gane, a wajensa. Sai ya ce fi amrihi, kaga yayi taqayidin, bai yi idlaqin abun ba, ya faɗi wajayin. In manzon Allah ya umarni kenan Allah ne ya yi umarni, saboda Allah ne ya tsayar da manzon Allah a wajen umarnin nan, wanda shi wajen umarnin nan Allah ne in ya ce ka yi dole sai ka yi. To sai ya sa manzon Allah shi ma in ya ce ka yi dole ka yi. Shine wa qad aqama wallahu muqama nafsihi, haƙiƙa Allah ya tsaye da manzon Allah a gurinsa. Sai ce fi amrihi, cikin umarninsa. In manzon Allah ya umarni to Allah ne ya yi umarni. Wannan ayoyin Alkur'ani ne. Wa nahyihi, da kuma haninsa. Idan manzon Allah ya hani, Allah ne ya hani. Wa ikhbarihi, hakan nan da ba da labari. In manzon Allah ya ba da labari to Allah ne ya ba da labari. Shi yasa ake ce masa as-sadiqul masduq. Wa bayanihi, haka in manzon Allah ya bayani, Allah ne ya yi bayani, saboda shi ɗin baya wani bayanin daga gurin kansa ya ce ga yanda za a yi bautar Allah, sai yanda Allah ya gaya masa. Shi yasa Allah ya tsaye da shi a bigiran kansa cikin umarni da hani. Ya faɗi waje yin, ya yi taƙayidin abin, amma da yake jahili ne wai duk bai fahimta ba. Sai yake cewa fala ya juzu, Ibn Taymiyyah ke cewa baya halatta an yufarraqa, a bambanta, bainallahi wa rasulihi, a bambanta tsakanin Allah da manzan Allah. Nan ma kuma bai yi idlaƙin abun ba, sai ce fi shay'in min hazihi umuri. Kaga bai ce ai da Allah da manzan Allah a haɗe suke ba, haka zatin Allah haka zatin manzan Allah. A'a, bai ya faɗi wajen, sai ce fi shay'in min hazihi umuri, cikin wani abu daga wayannan al'amuran. Su wane ne? Wani al'amura? Su wani al'amura ne? Shine fi amrihi wa nayihi wa ikhbarihi wa bayanihi. Jahili, ba a bambantawa tsakanin Allah da manzon Allah gurin bayani. Idan manzon Allah ya yi bayani to Allah ne ya yi bayani. Idan manzon Allah ya yi umarni to Allah ne ya yi umarni. Idan manzon Allah ya yi hani, Allah ne ya yi hanin, saboda shi baya yin hanin, baya yin umarnin daga karan kansa, sai Allah ya masa wahayi. Allah ne ke gaya masa ga yanda yake so a yi, shi kuma sai ya faɗi, saboda shi ɗin Allah ne ya aiko shi. Don haka baya faɗin wani saƙo sai abin da Allah ya ce ya zo ya faɗi. Shi ne fa kawai karatun fa. Amma da yake kai jahili ne, kana nema ka ce wai in muka ji nan wai za mu kafirta Ibn Taymiya. Mu kafirta shi ta yaya? Ai ayoyin Alkur'ani ne. Duk wanda ya cutar da manzon Allah, Allah ya cutar. Aya ce ta Alkur'ani. Duk wanda ya wa manzon Allah da'a, Allah ya wa da'a. Aya ce ta Alkur'ani. Babu wata hanya wacce za a sadu zuwa ga Allah sai ta hanyar manzon Allah. Wannan raddi ne wa shehunanku da kuka cusa mana su cikin addini. Sannan da Ibn Taymiyyah ke cewa laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu, babu wani ɗaya daga cikin su da yake da wata hanya in ba ta manzon Allah ba. Raddi ne wa ɗariƙu. Wala sababin siwahu, babu wani tsani in ba Annabi Muhammadu ba, shine zai ce ga yanda Allah yake so a yi bauta a yi. Shi yasa muke cewa ku ƴan bid'a ne, saboda ba manzon Allah ne yake cewa ga yanda za a yi bautar ba. Ku ne shehunanku suke ƙirƙiro muku, suna so wai su kai ku zuwa ga Allah. To Ibnu Taymiya yana toshewa, ba a zuwa ga Allah da wata ibada, da wani umarni, da wani da'a sai ta hanyar Annabi Muhammad. Raddi ne fa wa shehunan ɗariƙa ma karatu. Sannan sai Ibnu Taymiya ya ƙara cewa qad aqama wallahu muqama nafsihi, Allah ya tsaye da manzon Allah a bigiransa. Sai ya faɗi wajayin dan kada irin wani jahili ko wawa ya ce ai shi ma ya zama Allah. Sai Ibn Taymiyyah yayi taqayyidin abin, sai ce fi amrihi. Kaga ya faɗi wajayin, amma da yake wawa ne kai, kai baka gane ba. Da yake kai jahili ne kai, kai baka gane ba. Fi amrihi wa qad aqama wallahu muqama nafsihi fi amrihi, ya faɗi wajayin cikin umarnin manzon Allah. Da haka in manzon Allah ya yi umarni, Allah ne ya yi umarni. Wa nahyihi, cikin hanin manzon Allah, in manzon Allah ya ce kakkai, to Allah ne ya ce kakkai, saboda shi ɗin a karan kansa baya cewa ka ayi sai Allah ya bashi zaƙo ya ce ya ce ka ayi ɗin. Haka wa ikhbarihi, gurin ba da labarinsa, idan manzon Allah ya ba da labari, Allah ne ya ba da labari, saboda shi ɗin baya ƙirƙirowa ya faɗi ya ce ranar alkiyama za a yi kaza ko za a, Allah ne yake gaya masa, shi ma yake maimaitawa. Da haka shi ɗan aiken Allah ne, shi ne ai rasulu ɗin ai. Amma da yake duk jahili ne kai, kai baka gane ba. Sannan wa bayanihi, in yayi bayani, Allah ne yayi bayani, saboda Allah ne ya sa shi yayi bayani. Sannan sai ya ce fala ya juzu, baya halatta an yufarraqa bainallahi wa rasulihi, a bambanta tsakanin Allah da manzan Allah. Nan ma Ibnu Taymiyya, saboda irin ku ƴan bid'a masu haɗa zatin Allah da manzan Allah, sai bai bar abin ba, sai ce fi shay'in min hazihi al-umuri. Ai ismul ishara ne hazihi, fi shay'in, cikin wani abu, min hadhihi al-umuri, daga cikin waɗannan al'amuran. Wani al'amura ne? Ismul ishara an yi bayanin su a baya, shine umarni, shine hani, shine ba da labari, shine bayani, shine da'a. In kai wa manzon Allah da'a, Allah kai wa da'a. Kuma wannan karatun ma raddi ne gare ka, saboda kwanaki tun kafin ka bayyana a zage-zage a rashin tarbiyyarka, na ji wata muƙabala da kuka yi da kai da wa'yansu ‘'yan uwa, sai suka janyo maka wannan hadisin manzon Allah. Da yake wawa ne kai, da ka tashi wai sai wai kace to shikenan, tunda kun janyo hadisi, to ni gashi na janyo aya alqur'ani, laysa kamislihi shay'un. In ban manta ba, ina jin wannan ayar. To Ibnu Taymiyya raddi yake ma a nan, shi yasa ina ce ma a wancan lokaci kai jahili, gurin istidlali ba a cewa wannan aya alqur'ani ya janyo ko wannan hadisi ya janyo. An gane? Gurin kafa hujja ba a cewa ai wannan aya ya janyo, wannan hadisi ya janyo, da haka wanda ya janyo aya shikenan kawai yafi wanda ya janyo hadisi. Ba a haka a wajen istidlali, saboda shi ma zancen manzon Allah ɗin ba ya ƙirƙire shi ba ne daga gurin karan kansa, a'a, Allah ne ya masa umarni ya faɗi. Shi yasa in ya gaya mana, Allah ne ya gaya mana. In muka yi masa ɗa'a a wannan abin da ya gaya mana, mun wa Allah ɗa'a. Gashi ayoyi cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗi, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, haka Allah ya ce. To nan Ibnu Taymiyya ma raddi yake muku, raddi yake muku ku ƴan bid'a, amma da yake jahili ne kawai sai ka ɗauko kake karanta wai ai za mu kafirta Ibnu Taymiyya da yayi. Gashi yana taƙayyidin abubuwa, amma da yake kai jahili ne kai baka gane ba. Zan ƙara sa shi, sannan kuma ni sai in shiga cikin littattafansu, sai kuma in gani wanda zai zo ya biya min karatu. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Ni wallahi abin yana bani mamaki. Allah ya kyauta. Zan ƙara sa shi.
Kawo dan garajen tauhidi, ga uban naka da kake tsotsa daga mamansa, ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka tsotsa da kyau ba. Gashi ya ce wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi alhaqqaini. Yace a wannan bai jawab littafin namu da wani guri ma Akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da Annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida. Alfarman Allah da alfarman Annabi abu ɗaya ne, in ji Ibnu Taymiyya. Faman adha rasul faqad adha Allah, wanda ya cutar da Annabi ya cutar da Allah. Wa man ata'ahu faqad ata Allah, wanda ya bi Annabi ya bi Allah. Yace li annal ummata, Allahu akbar, kai, wato yawa ya kamata mu ɗan yi wa Ibnu Taymiyya wani addu'a na musamman a nan. Bar ku ji wata magana. Li annal ummata, saboda wannan al'ummar, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa bi wasitatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya ya ce wannan al'umma ba ta da wani gada da zai hada ta tsakaninta da Allah sai ta kan Annabi Muhammadu. Allahu akbar, ya Ibn Taymiyya, jazakallahu khairan. Al'umman nan ba ta da wani gada da zai hada ta da Allah sai Annabi Muhammadu. Laisa li ahadin minhum tariqun, duk al'umman nan ba su da wani hanya ghairuhu in ba Annabi ba, shi kadai ne hanyar su. Wala sababun siwahu, ba su da wani sababi, wani dalili da zai hada su da Allah sai Annabi shi shi kadai. Wa qad, to ga wata magana fa, ina ganin Wahabiya yau ka in sun ji wannan magana sai sun kafarta Ibnu Taymiyya. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye Annabi a gurbinsa. Allah ya ɗauko Annabi ya ajiye a gurbinsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa Annabi a yanda Annabi yake. Fi amrihi, in Annabi ya umarni Allah ne yayi, wa nahyihi, in ya hana Allah ne ya hana, wa ikhbarihi, in Annabi ya ba da labari Allah ne ya faɗa, wa bayanihi, in Annabi ya bayani Allah ne ya yi. Fala yajuzu, Ibnu Taymiyya ya ce dan haka bai halatta ba an yi farraka, a raba, bainallahi, tsakanin Allah, wa rasulihi, da Annabi, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan da muka ambata. Wato wannan jawabi da Ibnu Taymiyya yayi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri wannan jawabin da kuna ji da yan uwa. Faqad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin makwafin Allah, al muqama nafsihi, makwafin Allah, gurin da Allah yake, muqamin da Allah yake kai, ya ɗau Annabi ya dora shi a wannan muqamin. Fi amrihi wa nahyihi wa ikhbarihi wa bayanihi. Fala yajuzu, bi halatta, an yufarraqa baina Allah wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da Annabi ba, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin al'amuran da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce mutalazimani, abu ne wanda a haɗa suke kullum, ba sa rabuwa. Kawo ɗan garajen tauhidi, ga ubangidan naka da kake tsotsa daga mamansa, ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka so.
To, wala kamar yadda na gaya muku, tsantsatsagwaran jahilci wallahi. Ni daman ban yi mamaki ba gaskiya. Saboda ni din na san jahili ne, wala ban yi mamaki ba. Ko kaɗan ban yi mamaki ba, saboda na san da jahili nake magana. Ga karatun, wala karatun raddi ne wa 'yan ɗariƙu ma. Raddi ne wa 'yan ɗariƙu, amma da yake wai jahili ne sai ya ɗauko yake wai karanta shi gashi. Wato Shekul Islam Ibn Taimiyya wannan karatu ya yi, tsantsar karatu. Kuma wallahi raddi ne ga 'yan ɗariƙa gashi. Ga karatun gashi daga nan. Gashi daga nan in ka duba. Yace wa fi haza, Shekul Islam Ibn Taimiyya ce cikin wannan, wa ghairihi, da kuma waninsa, ya ce bayanun, akwai bayani, litalazumil haqqaini, na lazimtar ko na lazimtuwar haƙoƙi guda biyu. Litalazumil haqqaini, na lazimtuwar haƙoƙi guda biyu. Gashi inda dai wannan jahilin ya karanto, gashi cikin wannan littafin ya karanto, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, ciki ya karanto, yayi jahilci, yake ganin wai tarkonsa ya kama, kuma tsantsatsagwaran jahilci yayi. Wannan karatun raddi ne wa malaman ɗariƙa, raddi ne wa tafiyar ɗariƙa, raddi ne wa shehunan ɗariƙa. Ibn Taymiyya ya ce wa fi haza, cikin wannan, wa ghairihi, da waninsa, Yace bayanun, akwai bayani, litalazumil haqqaini, na lazumtuwar haƙoƙi guda biyu, cewa a tare suke. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahidatu. Sai ya ce lallai ɓangaren alfarmar Allah da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ɓangare ɗaya ne wannan ɓangaren. Sai ya gaya ma inda ya zamanto ɓangare ɗayan. Sai ya ce faman azar rasula, dukkanin wanda ya cutar da manzon Allah, faqad adha Allah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Kaga inda yake ce ma ɓangaren alfarmar ɓangare ne guda ɗaya kenan. Da haka in ka cutar da manzon Allah, haƙiƙa Allah ka cutar. Yace kuma wa man ata'ahu, duk kuma wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, afwan, faqad ata Allah, haƙiƙa Allah yayi wa da'a. Kaga wannan inda yake gaya ma cewa ɓangare ne guda ɗaya. In kai wa manzon Allah da'a, to Allah kai wa da'a. Aya alqur'ani ce. Sai ce li annal ummata, Ibnu Taymiyya ce domin al'umma la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim illa biwasitatir rasuli. Nan ma raddi ne wa shehunanku. Yace lalle al'umma, ya ce domin al'umma ba sa sadar da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu sai ta hanyar Annabi Muhammadu. Kaga nan duk an rusa shehunai, ta hanyar manzon Allah kadai ake sadar da abin da ke tsakanin Allah da bayi, manzon Allah kadai. Kai sai ya ƙara fitowa ya ce ma laisa li ahadin minhum tariqun ghairuhu, wani daga cikin su al'umma babu wani wanda yake da wata hanya in ba ta manzon Allah ba. Laisa li ahadin minhum tariqun ghairuhu, babu wani daga cikin su da yake da wata hanya in ba hanyar manzon Allah ba. Da Allah nan ba raddi ne wa shehunai ba, nan ba rusa ɗariƙa ba ne. Yace wala sababun siwahu, sa'annan babu wani tsani, babu wani hanya da za a kai zuwa ga Allah siwahu in ba manzon Allah ba. A ce za ka yi wata ibada ko wani zai baka ya ce gashi wannan in ka, a'a, duk babu, manzon Allah kawai. Wannan faraddi fa ake yi wa ɗariƙa, fa rusa ɗariƙa ake, amma da yake jahili ne wai ya ɗauko wai yana raddi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa qad aqama wallahu muqama nafsihi. Sai ya ce haƙiƙa Allah ya tsayar da manzon Allah a gurinsa. Nan bai bashi ba saboda jahilai irin ku, sai ce fi amrihi. Kaga yayi taƙayyidin abin, bai ce ya sanya manzon Allah makwafin Allah ba, Allah da manzon Allah ɗaya ne, zatin manzon Allah zatin Allah ne, irin yadda kuke faɗin kafirci nan ba haka ya ce ba. Shi ya faɗi wajen ya ce fi amrihi, kaji ko cikin umarninsa. In manzon Allah ya yi umarni, to Allah ya sa manzon Allah a gurinsa, Allah ne ya yi umarni. Shine fa karatun fa. Wanayihi, hakan nan in manzon Allah ya yi hani, to Allah ne ya yi. Saboda me? Wa qad aqama wallahu muqama nafsihi. Karatu ne fa simple, da yake jahili ne bai gane ba. Wa ikhbarihi, hakan nan da bayar da labarinsa, in manzon Allah ya ba da labari, Allah ne ya bayar, saboda shi ɗin baya ƙirƙirowa ya faɗi sai Allah ya gaya masa ya ce kuma ya faɗi. Wa bayanihi, hakan nan in manzon Allah ya yi bayani, Allah ne ya yi bayani. Shi ne fa wa qad aqama wallahu muqama nafsihi ɗin fa. Shine fa in manzon Allah ya yi umarni, Allah ne yayi. In manzon Allah ya hani, Allah ne. In manzon Allah ya ba da labari, Allah ne ya ba da labari. In manzon Allah ya yi bayani, Allah ne ya yi bayani, saboda Allah ne ya gaya masa, ya ce ya yi umarnin, ya ce ya yi hanin, ya ce ya ba da labarin, ya ce ya yi bayanin. Allah ne ya aiko shi. Shine fa abin da kenan fa a karatun, amma da yake jahili ne wai bai gane ba.
Wai nan ne za mu kafirta Ibn Taymiyya da yayi me? Gashi ya faɗi wajen yin fi amrihi wa nahyihi wa ikhbarihi wa bayanihi. Shine fa wa qad aqama wallahu muqama nafsihi din fa. To sai Ibn Taymiyya ya ce fala yajuzu, ya ce baya halatta an yufarraqa baina Allah wa rasulihi, ya ce baya halatta a raba tsakanin Allah da manzan Allah. Sai ya ce fi shay'in, nan ma yayi taqayidin abin saboda irin kuwawaye jahilai. Sai ya ce fi shay'in, cikin wani abu, min hazihil umuri, ya ce daga cikin wa'annan al'amuran, cikin wani abu daga cikin wa'annan al'amuran. Kaga ismul ishara, wani al'amura ne ga su a baya, fi amrihi wa nayihi wa ikhbarihi wa bayanihi. Da haka yanzu ba a bambanta tsakanin Allah da manzon Allah. Wannan raddi ne gare ka. Akwai wata muƙabala da na gani kun yi da ƴan uwa, sun janyo ma hadisi, wai sai kace hadisi kuka janyo ko? To ni za in janyo muku aya, wai sai ka janyo aya. To wannan Ibn Taymiyya yana ma raddi ne a nan ma. Baya halatta ka bambance tsakanin Allah da manzan Allah cikin wani abu daga waɗannan al'amuran. Idan aka samu umarni cikin hadisi, sai ka a'a, ka ce a'a, to ai wannan manzan Allah ne ya faɗi, ai wancan kuma Allah ne ya faɗi. Raddi ma Ibn Taymiyya yake ma ga jahilcin tan da ka taɓa yi a baya. Saboda ai manzan Allah ɗin ba yayi ba ne a karan kansa, Allah ne ya ce yayi. Dan haka hanin da yayi Allah ne ya ce yayi, shi yasa Allah ya sa shi a matsayin a wannan a bigiransa ai. Shine fa duk abun fa, shine duk abun. Da kamar Ibn Taymiyya cewa yayi wa qad aqama wallahu muqama nafsihi, sai yayi shiru bai ce fi amrihi ba, to sai ka ce ya ce Allah manzan Allah ne. Inda iyanan ya tsaya bai ce wa nayihi ba, sai ka ce to Ibn Taymiyya ya ce Allah manzan Allah ne. Inda iyanan ya tsaya bai ce wa ikhbarihi ba, sai ka ce to ai Ibn Taymiyya ya ce Allah manzan Allah ne. Inda bai ce wa bayani ba, amma ya gaya ma wajayin da Allah ya sanya manzan Allah, ya tseda manzan Allah a bigiransa, ya gaya ma wajayin shine fi amrihi wa nayihi wa ikhbarihi wa bayani. Amma da yake da kiki ne kai baka gane ba. Sannan da ya ƙara ce ma fala yajuzu an yufarraqa baina Allah wa rasuli fi shay'in, sai ya ƙare ma taqayidi fi shay'in min hazihi al-umuri, bai fita daga cikin cewa in Allah yayi, in manzon Allah yayi umarni Allah ne yayi, in manzon Allah yayi hani Allah ne yayi hani, in manzon Allah ya ba da labari Allah ne ya ba da labari, saboda shi din dan aikin Allah ne. Shi ne fa abin da ke cikin fa karatun fa. Shi ne fa abin da ke cikin karatun. Wala in ba da kiki ba jahili, wala ba wanda zai fahimto wani abu. To nan mu kafirta Ibnu Taymiyya da yemi dan ya ce in kai wa manzon Allah da'a Allah kai wa, to ai Allah ne ai ya faɗi. Allah ne ya faɗi mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. To a kafirta shi a ce yayi mai to ya maimaita? Haba da Allah. Shi yasa wallahi kana ji, wallahi ba ƙaramin tantirin jahili ba ne kai, wallahi. Ba ƙaramin tantirin jahili ba ne kai. Wannan karatu ne simple. Shi yasa muke ce muku jahilai. Kuma irin wannan in kana karanta littattafan Ibn Taymiyyah zaka ga irin wannan karatun. Ka duba yanzu ka ga wannan littafin da ke hannuna, irin abin dai da yake nan shi yake nan, Al-Furqan baina awliya'i Rahman wa awliya'i Shaitan. Tsaya in maimaita ma abin da ya faɗi, abin dai da yake can shi yake nan, gashi a cikin wannan kuma littafin. Duka abu ɗaya ne, jahili ne zai fahimci wani abu. Gashi Al-Furqan baina awliya'i Rahman wa wannan Al-Furqan baina awliya'i Rahman wa awliya'i Shaitan, gashi ya ce wa min al-imani bihi, yana daga cikin imani da shi, al-imanu bi anna wal wasitatu baina Allah wa baina khalqihi. Kaji, yana daga cikin imani da manzon Allah, Imani da cewa manzon Allah shine wasita tsakanin Allah da halitta. Ta ina? Fi tablighi amrihi. Kaji ko? Cikin isar da umarnin Allah, wa nahyihi, da hanin Allah. Manzon Allah ne wasita, Allah ne yake gaya manzon Allah cewa a isar da umarni kaza, sai ya isar. Shi yasa in yayi umarnin Allah ne, saboda Allah ne ya ce yayi. Wa nahyihi, hakan nan in manzon Allah yayi hani, Allah ne ya ce yayi wannan hanin, saboda shine wasita, jahili. Wa wa'adihi wa wa'idihi, in manzon Allah sallama ya ce ga wani abu idan an yi za a samu rahama, za a samu lada, za a samu aljanna, Allah ya yi alkawari, to Allah ne ya yi alkawari ya gaya masa, shi maimaitawa ya yi, shi saƙo ya isar. Wa wa'idi, haka in narko ne na azaba, wa halalihi wa haramihi, kaji, hakan nan da halal da haram. Sai ce fal halalu ma ahallahu Allah wa rasuluhu, kaji, wal haramu ma harramahu Allah wa rasuluhu. Kaji fa abin, saboda manzon Allah shine wasita. Sai Ibnu Taymiyya ya ƙara zuwa ƙasa, duk wannan karatun fa da wancan fa duk ɗaya ne, jahili ne zai wannan. Sai ya ce wa dinu, ya ce addini ma shara'a wallahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, shine abin da Allah da manzansa, Allah ya shar'anta da manzansa. To sai zai yi raddi ga yanda ya yi raddi a wancan shi ma cikin Asarimul Maslul ɗin da ka karanto, jahili. Sai ce famani i'taqada anna li ahadin min al-awliya'i tariqan ila Allah, kaji ko? Duk da wannan fa da wancan duk ɗaya ne. Yace famani i'taqada, duk wanda ya ƙudurce anna li ahadin min al-awliya'i tariqan ila Allah, cewa wani daga cikin waliyai yana da wata hanya zuwa ga Allah, min ghairi mutaba'ati Muhammadin, ba tare da ya bi manzon Allah ba, fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne, min auliya shaitani, yana daga cikin waliyan shaiɗan. Wannan fa abin da kenan wallahi shi yake cikin nan, jahili ne kawai da ƙiƙiƙinni bai gane ba. Gashi shine nan ya maimaita, ya ce laisa li ahadin minhum tariqun ghayruhu wala sababun siwahu. Shine fa abin fa da ya maimaita a nan fa. Amma da yake jahili ne, wai ka ɗauko wai in yan Wahabiyawa sun ji wai za su kafirta Ibnu Taymiyya. A in jahili ya ji zai kafirta dan Ibnu Taymiyya irin ka. Ko da yake abin da ka fahimta, da yake mu a wajen mu wannan shirka ne. Eh, kai ma ka yadda haka kuke haɗa Allah da manzon Allah, da zatin Allah da zatin manzon Allah ɗaya ne. Shine ka ɗauka mu ma haka muke cewa. Yanda za a bautata wa Allah haka za a bautata manzon Allah. Wannan da kuke yi shi ka ɗauka mu ma shine aka faɗi a nan. Dan haka haƙƙin Allah na bauta shine haƙƙin manzon Allah na bauta. To ƙarya kake, duk cikin littattafan mu ba wannan shirka. Amma dai akwai ta cikin littattafan Shehu ne. Amma dai littattafan mu kwata-kwata ba wannan, ƙarya kake yi. Shi yasa wannan karatu ne kyauta wallahi, kuma duk mai hankali mai basira, ba mai dodaddiyar ƙwaƙwalwa ba, wallahi ya fahimta. Kuma ba abin da ke cikin wannan karatun sai ayoyin Alƙur'ani. Ibn Taymiyya bai yi idlaqin abu ma saboda irin kuwawaye. Wa qad aqama wallahu muqama nafsihi, bai tsaya nan ba sai tafi amrihi. Amma da yake da kiki ne kai baka gane ba. Wa nahihi, amma da yake da kiki ne kai baka gane ba. Ya gaya ma Allah ya tsaye da shi a gurinsa a ina, a wani waje, a wani ɓangare? Sai ce fi amrihi, cikin umarninsa. In manzon Allah ya yi umarni, Allah ne ya yi. Wa nahihi, haka in manzon Allah ya yi hani, Allah ne ya yi, saboda Allah ne ya tsaye da shi a nan. Haka wa ikhbarihi, da ba da labarinsa, in manzon Allah ya ba da labari, Allah ne ya ba da labari. Karatu simple, karatu simple. In ba da keke ba ko jahili, wala ba wanda zai fahimto abin da ka fahimto.
Ba wanda zai fahimto abin da ka fahimto sai da kiki. Saboda manzon Allah shine ai wasita ɗin tsakanin Allah da bawa gurin isar da umarnin Allah da hanin Allah. Gashi ya maimaita. Yace wa minal imani bihi, yana daga imani da manzon Allah, inji Ibn Taymiyyah a cikin Al-Furqan. Yace al-imanu, imani, bi annahu wasitatu, da cewa manzon Allah shine wasita, tsaka-tsaki, bainallahi wa baina khalqihi, tsakanin Allah da halittar Allah. Ta wani fuska? Sai ce fi tablighi amrihi, cikin isar da umarnin Allah. Manzon Allah ne wasita, Allah ya gaya masa shi kuma ya faɗi. Shi yasa in ya faɗi, Allah ne ya faɗi. Ibn Taymiyyah ya ce wa nayihi, hakan manzon Allah ne wasita, shine tsaka-tsaki. Wa nayihi, cikin hani, in Allah ya hana to manzon Allah zai gaya mu kuma ya gaya mana. Shi yasa in ya gaya mana hanin, Allah ne ya hana, ba shi ya hana ba. Shi ne fa abin da ake cewa fa wa wa'adihi wa wa'idihi wa halalihi wa haramihi, gashi a cikin Alfurqan. Illa wallahi illar karatu da jahilai ne, kai ga ka jahili ga kawawa. To kun ga wannan abin da na yi, ‘yan ɗariƙa ba za su taɓa yin sa ba. Kaga na ɗauko littafin da ya ɗauko, na haska, shi bai ma haska ba, amma ni na haska. Na biyo karatun tiriyan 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 tiriyan, kuma na fito da karatun sala sala. Kaga ai littafin mu ne. To amma ni yanzu zan ɗauko Jawahirul Ma'ani, zan ɗauko Kitabun Rima, wallahi na karanta, ɗariƙa ba ta haifi wanda zai zo ya yi irin yanda ne ba yanzu. Ba za su yi ba. Sai dai su koma gefe suna haushi. Ayin ɗan sa number kira. Eh, shine fa a cikin karatun, wala ba wani abu ba ne. Kwata kwata ba wani abu ba ne cikin karatun. Ta WhatsApp za a yi kira. Eh, wala ba wani abu ba ne cikin karatun. Kawai dai jahili ne. Wallahi jahili ne. Amma ba wani abu cikin karatun fa. Yanda kaga haka haka yake. Allah ya kyauta. To mu kuma za mu baka alkura, amma zan sa number waya. Zan dan baka alkura gaskiya, don bai kamata a baka haka ba. Eh, amma Ibnu Taymiya ai ku yake yaka. Wallahi ku yake yaka cikin karatun. Ga number nan nasa. Allah ya kyauta. Wallahi illar tattaunawa da jahili kenan. Wallahi. Sai kaga jahili yayi jahilci amma gani yake mai karatu yayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Alkanawi, wannan karatun naka lahi Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, akramuka Allah malam, kai ma Allah ya saka ma malam.
Wato abin da na fahimta.
Kai, Allah ya kyauta.
Ka san wannan jahilin ko?
Eh.
Wallahi malam, idan yan ɗariƙa suka fahimce shi, dan dai galibi yan ɗariƙar tunda yana haɗawa da zage-zage, to sai suke ganin kamar yana isar musu saƙon da ba sa iya isarwa, zage-zagen nan.
Gaskiya ne.
Amma wallahi yana taimakawa ma wajen fahimtar sunna.
A gaskiya ne malam.
Amma shi a yanda yake yi ko?
Eh.
Yana yi ne dan ya zai yi.
Kai, Allah ya kyauta.
Ya zai yi, yana ganin kamar yana rubuta sunna ne. Wallahi mala Alkanawi, wannan karatun kamar yadda ka faɗa ne, wallahi wannan jahilin inda ya gane shi, to zuwa zai yi wa Ibn Taymiyyah raddi. Wai amma wai a wannan karatun, wallahi na ji shi ran nan da ya karatun, kawai abin ne ya ban dariya, na ce oh la ilaha illallah. Na ce to ai wannan karatun duk littattafan mu cike yake da irin wannan karatun.
Wallahi haka ne malam.
Babu wani littafi na sunna da babu irin wannan karatun. Kuma wallahi idan ya ce a kawo, sai a kawo masa wurare 100 irin wannan karatun. To amma ka san matsalar?
Na'am.
Shi jahili ne a in ya karanta littattafanmu nan wajen jahilcinsa yana fitowa.
Sai ya fahimci saɓanin abin da yake ƙasa. So idan ya koma kuma littattafansu, shi ma jahili ne. Yanzu nan, Malam Alkanawi, Wani littafi ne a nan hannuna, Adduraru Saniya fi shuruɗi wa ahkami auradi dariqati Tijjani.
Na'am malam.
Wannan littafin, malam, na wani malami ne, Muhammad Sa'ad bin Abdullahi Ribati.
Ina
Maliki At-Tijjani.
Zan yi da malam, ina zuwa.
Na. Eh?
Ka ci gaba malam, ina zuwa.
Eh. To wannan littafin da yake hannuna, wato abubuwan da malamin ya faɗa a wani waje, yana bayani akan arifi. Ya ce arifi ba shi da wata hanya ta ɗauko wani abu na addini sama da hanyarsa, yana bin hanya ne kai tsaye zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wato arifi su a wajensu, wato ba shi da hanya sai hanya kai tsaye zuwa ga Allah. Saboda haka arifi baya buƙatar sai ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya kai wani matsayi na arifi, wanda wannan matsayin da arifi ya kai, to ya kai shi baya buƙatar wani abu na manzon Allah, sai dai yana buƙatar abin da kawai zai ɗauko ne daga Allah. Su suna ɗauka ne daga Allah mubasharatan, kai tsaye suke ɗauka daga Allah. Shi yasa suke cewa man kana ilmuhu, duk wanda ya kasance iliminsa ko addininsa yana ɗauka ne daga wani wanda ba Allah ba, to fama bariha, lalle wannan mutumin ba zai gushe ba, zai dinga samun almuhdasat. Saboda haka shi jahilin da bai sani ba, ai arifi ne wanda baya buƙatar manzon Allah ya zamto wasa'id a tsakiyarsa, baya buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa a nan wajen sai malamin ya kawo, idan muka duba gashi a shafinsa na gashi a shafinsa na 41 yake kawo wannan jawabi a cikin wannan littafin. To amma abin da zaki zai baka mamaki, su ba sa karanta waɗannan abubuwan na ɗariƙa su. Kamar nan wajen fa rushe ɗariƙar sa yake, ruguza ɗariƙar sa yake yi. Kuma saboda haka shi yasa na ce wannan ya mana kama kama ma, saboda jahilcinsa ne yake kai shi sai ya dinga rushe ɗariƙa. To yanzu gashi a nan wajen abubuwan da suke faɗa kenan. Shi yasa a wajen ari, idan ya ƙudirce abin da wani wanda ba arifi ba ya ƙudirce a musulunci, to arifin nan ya zama kafiri. Arifin nan ya zama kafiri, ya zama mulhidi. Haka nan ma idan da wanda yake ba arifi ba, in zai ƙudirce abin da yake na arifi ne, shi ma kafiri ne. Haka Shehu Tijjani ya faɗa lokacin da aka tambaye shi a ƙarƙashin wannan maganar cikin Jawahir Ma'ani, man wahada faqad alhada. Sai ya ce al'ami idza wahada bi tauhidil idza wahada bi tauhidil arifi faqad alhada, wal arifu idza wahada bi tauhidil ammi shi ma faqad alhada. Sai ce ya'ani kafara. Kaga abubuwan bambanci, akwai bambanci. Yanzu mu abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana, ya koya mana shari'a akan cewa Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. To arifi idan ya kudirta cewa Allah ɗaya ne, to a wajen arifai shi kafiri ne. Kaga kenan shi arifi ba a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karɓan addinin ba. Gashi a cikin littafin suka faɗa. To amma wannan jahilin ya zo yana kai, Allah ya kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, dama irin waɗannan abubuwan su muke buƙata su dinga fitowa suna abin nan. Sannan kuma kaga wannan bayanin, abin da ya sa Malam Alkanawi ba zai buɗe littafin ya hasko ba kamar yadda ka hasko, ai abu ɗaya ne.
In dai za su ɗauko littafin mu su yi bayani, to za su yi ɗungushe. Yanzu kaga kamar yadda kai ka karanta ka nuna wajen, ai shi ya ɗan yi ɗungushe don kada abin ya fito fili, sai ya ɗaɗɗauke wasu abubuwa. Saboda haka ne, menene wa min inda Allah subhanahu wataala yake faɗa ɗabi'un Yahudawa, yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah. To haka waɗannan yaran suke yi. Ai ba za su taɓa hasko ma littafi ana karantawa gashi gashi ba, saboda idan sun haska littafi gashi ana karantawa, gashi gashi kiri-kiri ana karantawa, to za a ga abin da suka karanta sun tsallake wani abu. Yanzu idan ka lura a karatunsa, yanda kai ka karanta gaba ɗaya, to shi ba haka ya karanta gaba ɗaya, akwai abubuwan da ya tsallake. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, wato Allah ya shirye su dai kawai za a ci.
Amin Sheikh, amin Sheikh.
Amma ina wayannan mutanen, ina za su abin nan? Yanzu gashi wannan littafin, ga abin da ya faɗa. Shi arifi baya buƙatar wasiɗa tsakaninsa da wani, sai daga Allah yake karɓa. Kaga shi kuma Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa, abin da ya nuna, duk wanda ya ce yana da wata wasiɗa wacce take direct daga Allah ba daga manzon Allah ba, yake kafiri ne.
Kai, ni fa ni wallahi malam ko ni wallahi da na ga ya ma ɗauko, ni na rasa, ai na ce to wannan wani irin daƙiƙi ne. Ane ma raddi amma wai ka ɗauko wai kana ma karantawa.
Ai ba zai gane ba malam, ba zai gane ba.
Allah ya kyauta.
Ai ina wajen da kake cewa faqad aqamahu Allahu muqama nafsihi? Ai nan wajen daɗi yayi masa. To muqama nafsihi akan me?
To amma
Akan me faqad aqamahu Allahu muqama nafsihi, akan me?
Ai ya ce kuma
Ka gani? Sai aka ce fi amrihi wa nahyihi. Ka gani?
Kai Allah.
To nan wajen ai ba zai yi tarkizi a nan wajen ba. Shi yasa na gaya maka ba zai buɗe littafin ba.
Bai fahimta ba ne. Eh, bai fahimta ba ne.
Bai fahimta ba, bai fahimta ba.
Eh, inda ai ni yanda ne na fahimta jahili ne, saboda inda a ce ya fahimta ai zai ji kunyar ya zo ya yi jahilci a haska shi.
Wallahi bai fahimta. Yi mana, yi mana.
Kawai dai haka dai ya fahimta a bisa jahilcinsa.
Yanzu malam Alkanawi.
Na'am malam.
Dan Allah bi adalci. Me yasa muke inkarin salatul fati? Saboda an same ta ne Muhammad al-Bakari direct ya same ta daga wajen Allah.
Gaskiya ne.
Direct ya same ta daga wajen Allah.
Haka suka ce.
To in ba da ban direct ya same ta ba, inda daga wajen manzon Allah ya same ta, idan ta tabbata daga wajen manzon Allah ta zo, me za mu inkarin ta? To wannan karatun da yayi, inda mai tunani ne mai ganewa, ai zai ganin an yi maraddi ga salatul fati.
Wallahi malam fa jahili ne.
Yanzu a nan wajen, a wannan littafin malam ya kawo wasu sharaɗai, yake cewa a falalar salatul fati ya ce fala yahsulu illa bi shartaini. Ka gane? Sai ce al-awwal iznu shaykh radiyallahu anhu anil muridi fi qira'atiha walau bi wasa'ita walau bi wasa'id. Yace sai an samu izini ga shehi, muridi ya izini ga shehi wajen karatunta, ko da ta akwai tsakatsakiya a tsakankani. To inda nake so na faɗa shine sai shi asani i'tiqadu annaha laysa min ta'alifil bashar bal waradat li sayyidi Muhammad al-Bakri min hadaratil gaibi. Kaga nan wajen, dan Allah ina manzon Allah a wajen? Kaga wata abin ibada aka samu babu manzon Allah tsakani. Sai ce i'tiqadu annaha laysa min ta'alifil bashar bal waradat, sai ka tabbatar ta zo ne li sayyidi Muhammad al-Bakri, ta zo daga Muhammad al-Bakri min hadaratil gaibi, daga wajen Allah.
Kai, Allah ya kyauta.
Sai ce wa hadha shay'un ma'rufun inda sadati sufiya. Yace ka gani? Ka la ilaha illallah. To ka duba wannan nan, kaga ba annabi. To shi Ibnu Taymiyya duk karatun nasa ba, in ka dunkule shi, abin da yake nufi babu Wani abu na ibada da zaka same shi babu annabi tsakani.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace, malam.
Amin. Wallahi shi yasa ai malam ainihin cewa to banda jahili fa shi ma ake wa faraddi fa, su ake wa raddi.
Wallahi shi ake wa raddi, shi ake wa raddi.
Kai Allah.
Wallahi yanzu ƙaryar tasa ta kai kaka ma malam. Kuma wannan abin da ka faɗa, wallahi mutane ya kamata ku lura da wannan abu. Duk inda 'yan ɗariƙa za su zo su yi muku karatu, in sun isa su dinga yin kamar yadda Alkanawi yake yi, ya buɗe littafi ya nuna da ɗan yatsa ga wajen da ka karanta a littafinmu, kuma a yi maka bayani. Yanzu waye bai fahimci wannan bayanin ba? Amma yanzu su in sun isa inda muka karanta yanzu, wannan abin da na karanta cikin wannan littafin, idan ƙarya na yi, wani ya hasko ya nuna ya ce ga inda ka karanta ba haka ba ne.
Yaya za a yi hasko?
To ka gani, ashe ba gaskiya ake so ba. Rumbu rumbu yanzu malam Makari kwanaki da ya ɗauko littafin Ibn Taymiyya, ya dinga wani walagigi a wajen. Aikin nunawa ya yi, kuma da ya zo yake zai karanta, sai gashi yana tsatsallake abubuwa, ya ƙi karantawa daidai.
Gaskiya.
Ai abin da yasa ba za su nuna ba, wato kai Allah zai shiri, Allah ya taimaki bayin sa malam, Allah ya taimaki al'umma manzon Allah, wallahi tallahi.
Amma wallahi malam,
akwai masu ha'inci malam, akwai masu son rusa addinin Allah.
Wallahi amma akwai
wallahi da ƙarya da wane ne, akwai Allah, akwai Allah malam, wallahi akwai Allah. Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Yawa.
Ga akaram kallahu na ga yana kira. To wallahi malam, kawai in ba a dan bashi karatun nan wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, akram kallahu, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya jihadi.
Akram kallahu, alhamdulillah malam.
Ubangiji.
Na'am, akram.
A malam, ai daga cikin abin da muke godewa Allah, kullum ina faɗan wata magana cewa wallahi alhamdulillah, abin da nake cewa malam, subhanallah, daga cikin taimakon Allah da ya taimaka sunna, cewa wannan mayaudarin yaron nan mara wayo, cewa shine ke magana ma da sunan tarika. Ka san Allah, wallahi malam, ai daga cikin Allah yana taimaka addinin shi ta hanyoyi da yawa. A wataran idan abokin jayayya ko abokin gabanka misali jahili ne, daɗinta zai dinga ma buɗa maka ido akan harkar tashi ma yana lalata ta da kanshi. Yanzu irin wasu masail da yake tonowa, shi bai san cewa ba lokacin da za ka yi ƙarya ko ka zo ka yi ha'inci, ka ɗan haɗa ƙarya da gaskiya, to idan aka zo kuma tona maganar kuma gaba ɗaya kai rusa ka za a yi. Kaga yanzu da yawa daga cikin maganganun da kamar mushrike suke jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Ubangiji ya bayani a Qur'ani, sai kaga ya fata-fata da hanyar su, ya tona musu asiri, ya bankaɗo, yake ce yanda Allah faɗa kan munafikai: yahzaru almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, ya ce qul istahzi'u inna Allah mukhrijum ma kuntum tahdharun. Wannan usulubin da suke yi shine wannan usulubin da Allah faɗa kan munafikai, kullum suna jin tsoro kada tona musu asiri. Amma kuma lokacin da kake yaƙa gaskiya, kake ƙoƙarin kullum, ai kai ka san ba za ka iya yaƙa gaskiya ba sai ka in kai ka yi ƙarya. Kullum gaskiya ba ta buƙatar ƙarya, ƙarya ita ce take buƙatar sai an yi ƙarya don ta tabbata. To kaga matsalar farko da nake cewa yana da abun daɗi da Allah, ko da 'yan tarika suna jin mu, dan Allah su dinga supporting in wani mai kare haƙorin ya ci gaba da abun da yake. Wallahi wallahi abun da nake sa a raina, sai ya kawo ƙarshen tarika, wallahi sai ya kawo ƙarshen ta, tunda wawa ne malam, gashi jahili, ban taɓa ganin kuma tsagera ba mara wayo, mara hankali, mai tsaurin ido irin gaɓin mutunan nan. Kaga duk lokacin da muke jin maganganun yan tarika, tun da yan malamai ne, ba sa iya irin gangancin da jakin ne yake. Wallahi lokacin da yake cewa mu yi salatul fatihi, mu wallahi ai mun malam ta huce ta fintinkau, kaza kaza kaza, mu ai daga bakin Manzon Allah ta fito, ai mu kaza kaza kaza, ta fi salatul Ibrahimiyya. To in kai ka ji ɗalibin ilimi ya ji maganar nan tana mai nauyi, amma in an zo yin raddi, dole za a dinga tono musu asiri, ana fito da wasu al'amura da suke sauran da suke sun fi shi hankali suna danne danne, sai kaga Allah subhanahu ta'ala yana tona musu asiri. Wannan matsalar farko ce. Mas'ala ta biyu kuma, subhanallah, yani abun mamaki, abun mamaki, abun mamaki, kuma abun tausayi ne. Lokacin da kake zuwa kake ƙoƙari, misali irin su Ibn Taymiyyah, su wane ne, kaga wa wani ƙarya banda Ibn Taymiyyah, la'allu zai maka sauƙi. Kwarai ko zai wa mutum sauƙi da za ce da wani malami yake wa ƙarya ba Ibn Taymiyyah ba, amma su da Ibn Taymiyyah su da suke magana da usul. Da'iman malamin da yake magana da usul ba ka iya mishi ƙarya. Dalili, yanzu idan yi wata magana, ko da kana ga kaman abin da yake cewa magana ce mutashabiha, min mutashabih, min kalamun mutashabih, wanda zaka iya ƙarya ko kamar wata fassara, to kana yin sadara ɗaya, biyu, uku gaba, zaka kuma ya warware maganar da kake faɗa. Tunda kullum mutum mai magana da usul, wannan shine ka'idan malamai manya, manyan malamai masu magana da usul, a cikin magana su baka iya musu ƙarya. Tunda in yi magana kan ka'ida ta ilimi yanzu, jim kaɗan zai ƙara kawo wata ka'ida ta ilimi, jim kaɗan ya ƙara kawo wata. To ƙawa'idin ilimi a ka'ida suna mara bayan junansu. Yanzu in yana cikin wata magana, yana yin gaba sai kawo maka wata ka'ida ta ilimi. To in ka mai ƙarya yanzu yana
Kaga kaga ainihin yanzu Ibnu Taymiyya din, ai da ya zo, ai da ya zo da yake wawa ne, jahili ne, bai san cewa malami ne ke magana ba. Ibnu Taymiyan cewa wa qad aqama wallahu muqama nafsihi, bai tsaya ba sai ya ce fi amrihi wa nahihi wa ikhbarihi wa bayanihi.
Allahu akbar.
Kaga inda a ce ya Inda a ce ya ce wa qad aqama wallahu muqama nafsihi sai ya shiru, bai faɗi waje yin ba, to shine wa wannan zai ce ai Ibnu Taymiyya ya ce manzon Allah da Allah duk ɗaya ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma Ibnu Taymiyya sai ya ce fi amrihi. Kenan idan manzon Allah yayi umarni, Allah ne yayi. Wa nahihi.
Allah
Kenan in manzon Allah yayi hani, Allah ne, saboda shine wasiɗa, shi Allah ya aiko. Kuma haka yake cikin Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, na karanto ya ce wa min al-imani bihi.
Kwarai, kuma wannan ma ai sharhi ne na ayoyi ma, kuma ayoyi ne ma na Qur'ani.
To ni wallahi na rasa, in dai ba wawa ba, jahili, ni me abin kamawa ma'ana.
Eh, ai shi na ce ma malam, ai shi misali babban abin da yake so tsababbatan basira. Shi yanzu mu mun san cewa Ahlus sunna suna da qawaid da usul. Su ma yan tariqa suna da qawaid da usul. Kullum usulin Ahlus sunna sun saba usulin yan tariqa. To kai in ba mahaukaci ba, a kullum mutum ya zaka dinga goyon bayan ɓannaka kai da maganganun wai Ahlus sunna? Kai ka sai ba zai ba. Kuma sannan wannan ai tsantsa Alqur'ani ne. Yanzu Ubangiji mai ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, a dunkule. Amma wannan magana da Ibn Taymiyyah faɗa, ai ka san tafsil ne na wannan aya. Faqad aqama Allah maqama nafsihi, ya ce fi amrihi wa nahyihi wa ikhbari. Kaga man yuti'ir rasula faqad ata Allah, man yuti'ir rasula fi amrihi wa nahyihi wa ikhbarihi faqad ata Allah. To da dama ai shari'a musulunci imma awamirun wa imma nawahi wa imma akhbar. To kaga kuma wannan shi ma a dunkule shine faɗa Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai maganganun shari'a ko maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma ai kashi uku ne: imma umarni, imma hani, imma labari da yake badawa. To a cikin umarni shi umarnin Allah ne, a cikin hanin shi hani ne na Allah. Duk labarin da Annabi ya bayar, sawa'un na kan akan aljanna ko akan wuta, ko akan yan aljanna ko akan yan wuta, ko akan misali labarai na alamatar sa'a ko kaza, duk maganganu ne na Allah subhanahu wa ta'ala, baya magana daga raɗin kanshi sallallahu alaihi wasallam. To kaga mu ka'ida, yani Ahlus sunna, yanda muka faɗa, abun da muke godewa Allah, sunna ta gino ne akan qawaid da usul. Ba yanda za ka yi kawa malami, in dai cikakken malami na Ahlus sunna, ba ka yi mishi ƙarya. Domin su Ibn Taymiyya ai ba da su wannan mahaukatan zamanin nan su wani su wane ne da wane ne da wane ne, ba da su suka tattauna ba. Sun tattauna da waɗanda suka dunkusa suka ƙirƙiro tarika.
Irin manya-manyan hamshakan sufaye, ya san a yanayin kwale-kwalensu da kwane-kwanensu da yanda suke mai sunan shi sace-sace cikin magana. Dan haka kullum Ibn Taymiyyah kaga yana magana, yana yawan istithna'at, yana yawan kafa qawaid da usul, kullum yana yawan maimaita qawaid. Dalili, ai ya san mugayen mutane da suke bibiyan maganganun shi don su mishi ƙarya. To kaga inda ka faɗa, yana cikin magana sai ka ga gindayo ka'ida, yana magana sai gindayo ka'ida. To idan ka mai ƙarya a nan, in dai ɗalibin ilimi ne zai bibi magana ka, to sai ya rusa magana ka da magana ka. Tunda a cikin maganganun shi Ibn Taymiyyah za ka gani in yi magana a nan, in tana buƙatar istithna, in dai malami ne sai ya istithna. Ai usulubin Qur'ani, duk wata magana da za a yi amfani da ita a inda bai dace ba, to zaka ga Alqur'ani sai ya yi istithna. Suna nan da yawa cikin Alqur'ani. Haka kadalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana cikin fasahan magana da kuma irin azanci. To kuma kai in azancin magana ne da iya magana da tattaunawa, a fagen tattaunawa zaka nuna Ibn Taymiyyah ne tattauna, bawan Allah da masha Allah tabarakallah ne, babu wasu ƙungiyoyi ko wasu mutane in dai sunansu maɓannata da bai tattauna da su ba, kuma Allah ba shi iko a kansu. To kaga fa shine wannan. Amma abin da muke fata malam, ina ta roƙon Allah, Allah ya tsawaita shekarun wannan wawan Bauchin nan, wannan ɓairan Bauchi. Ubangiji Allah ya ƙara mai tsawon shekaru, kuma Ubangiji ya ƙara sa waɗannan wawayen su ci gaba da tura shi gaba. Dan mu wallahi aiki yake wa sunna fiye da yadda kake tsammani. Wallahi aiki yake sosai, domin kullum sai ya kwaso kayan shi daga bola, yana zuwa ya kasa bakin titi, sai ya zo a watse mishi su malam, ya ƙara zuwa ya lalubo, ya lalubo. Kullum haka yake, kullum haka yake. Kuma ya ci gaba, ya ci gaba, yana mana yake. Wallahi mu wani abun ma shubuhohin su ma kai baka ma buƙatar ka je ka karanto su. Kana zo ne zai je kamo ma wani abu, ya zo yana dariya yana jin daɗi, sai ya fito da ita malam, sai kaga Allah ya baje shi. Allah ya saka muku da alkhairi malam. Allah ƙara ƙarfin gwiwa da ilimi, Allah ƙara basira da taimako da tabbatar da mu da ku akan sunna.
Amin shek, amin shek.
Allah ya saka da alkhairi malam, mun gode fa.
Amin shek, Allah ya saka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da ƴan uwa, gashi kamar yadda kuka gani, wato yadda nace, wato in man da jahili ma ni ban ga ma menene ma. Ga wani yana kira, wallahi ni ban ga abin ɗaukowa ba. Wallahi ni ban ga abin ɗaukowa a nan a yi raddi ba. Wallahi. Ina ganin zan tashi, ba zan jima ba, zan tashi. Zan tashi, ba zan jima ba. Assalamu alaikum.
Allah ya gafarta malam, barka da aiki, barka da aiki.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah malam. Ai malam barka, ai wannan fa ni ina ga bai taɓa yin abin da na ma ji daɗi irin wannan karo ba malam. Domin ya tona wa kansa asiri, ya yi wa kansa da kansa raddi malam.
Gaskiya ne wallahi.
Wannan karatun malam, kamar da kake faɗa, raddi ya yi wa kansu da kansu. Amma kaga bai zai gane ba, shi yasa na ce maka malam, wannan fa mu ne daidai da shi ba kuma fa malam. Ku dinga ba duk da zai abin nan malam, ku dinga ba mu shi nan, dan na ga fuskanci kuma allurar da kai mishi, na fuskanci malam addu'ar ka tana nema ta kama shi, zai shiri fa malam, tun da kaga ya fara irin wayannan abubuwan. Domin kaga duk abin da ya faɗa, to ni ban ga ko mu da muke ɗaliban ɗaliban ku malam, da muke biyo ku malam, ni ban ga wani abu da wani saɓanin da zai ce wani kafirta wani ba malam. To amma da bai gane ba.
A'a, Wai ka san wani abu?
A'a.
Ka san su sun saba cewa da manzon Allah da Allah duk ɗaya ne. Zatin manzon Allah ai asalinsa zatin Allah ne.
Eh, haka suke cewa.
To sai kuma ya karanto Ibn Taymiyyah ya ce wa qad aqama wallahu muqama nafsihi fi amrihi wa nahyihi wa ikhbarihi wa bayanihi. To shi inda yake wawa shine na Ibn Taymiyyah daban yake da irin nasu. Shi Ibn Taymiyyah cewa Allah ya tsayar da manzon Allah, sai ce fi amrihi. Da ya ce muqama nafsihi din ba shi wuye ba, sai ya faɗi wajayin, sai ya ce fi amrihi wa nayihi. Da haka in manzon Allah ya yi umarni, to Allah ne ya yi, Allah ne ya bashi wannan matsayi. Amma da yake jahili ne wawa, shi bai gane ba. Za mu kiran wannan, ina ganin za mu bar shi haka, zan tashi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yayi kira.
Wanda zan biya na ɗariƙa sai gobe, sai gobe, sai gobe. Sai gobe in Allah ya kai mu. Sai gobe in Allah ya kai mu, sai gobe in Allah ya kai mu. Amma yanzu zan tsaya a nan, sai gobe in Allah ya kai mu. Sai gobe in Allah ya kai mu. Wancan sai gobe in Allah ya kai mu za ka gani. Ka gani yanzu ni nan ai na bi ka cikin littattafanmu. Ka karanta ka yi jahilci, ni na zo na ce jahilci kai, na haska na nuna. Na bi ka daki daki, amma kai ba za ka iya, ko wani ba zai iya ɗauko littafin da muka ɗauko ya haska ya nuna ya ce mun yi kuskure bai biya mana karatu ba, za ku taɓa ba. Sai dai ku yi uwa ba ku gani ba. Amma kaga ai mu mun san mun ganka ka yi jahilci, kuma mun zo mun ce jahilci kai, kuma la baka isa ka kare jahilcin ba. Haka sai dai ku turo wawaye su te mana zage-zage a comment. Mu ba zage-zage mu muka iya ba. Abin da muka iya shine karatu mu. Ba mu iya zage-zage mu ba. Abin da muka iya karatu. In kuma ka iya karatu, hauro. Shi yasa wallahi duk jahilci kai.
Da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, in ji Ibnu Taymiya, ya ce mutalazimani, abu ne wanda a haɗe suke kullum, ba sa rabuwa. To dan garajen tauhidi, ga ubangidan naka da kake tsotsa daga mamansa, ga karatun yana gwada maka baka kama maman da kyau ba, baka tsotsa da kyau ba. Gashi ya ce wa fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumil haqqaini. Yace a wannan bai jawab littafin namu da wani guri ma akwai bayani wanda yake gwada maka litalazimul haqqaini, haƙƙin Allah da Annabi abu ɗaya ne. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida, alfarman Allah da alfarman Annabi abu ɗaya ne, in ji Ibnu Taymiya. Faman
To kaga nan da ya ce alfarmar Allah da alfarman manzon Allah ɓangare ɗaya ne, sai ya faɗi wajayin, amma da yake jahili ne kai, kuma yanzu zaka faɗi wajayin shine faman adha rasula faqad adha Allah wa man ata'ahu faqad ata'a Allah. Kaga yana gaya ma ɓangare ɗaya ne, shine saboda in kai wa manzon Allah ɗa'a, Allah kaiwa, in ka cutar da manzon Allah, Allah ka cutar. Shine fa wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa rasulihi jihatun wahida. Ka karanto dama, da yake jahili ne kai baka gane ba, tsaya kuma ka je
Adar rasul faqad adha Allah, wanda ya cutar da Annabi ya cutar da Allah. Wa man ada'ahu faqad ada Allah, wanda ya bi Annabi ya bi Allah. Yace
Kaga wannan shine cewa ɓangaren alfarmar Allah da alfarman manzon Allah ɓangare ɗaya ne. Shine in manzon Allah ya yi umarni, Allah ne ya yi. Aya alƙur'ani ce, ya yi tafsilin wajen, amma da yake jahili ne kai ba gane ba, tsaya kuma ku ji abin da zai ce a gaba.
Li annal ummata, Allahu akbar, kai wato yawa ya kamata mu dan yi wa Ibnu Taymiya wani addu'a na musamman a nan. Bar ku ji wata magana. Li annal ummata, saboda wannan al'ummar, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa biwasitatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiya ya ce wannan al'umma ba ta da wani gada da zai hada ta tsakaninta da Allah sai ta kan Annabi Muhammadu. Allahu akbar. Ya Ibn Taymiya, jazakallahu khairan.
Kaga yanzu duk ya kore shehunanka, amma da yake jahili ne kai baka san ya kore su ba. Yanzu nan duk ya rushe ɗariƙunku, amma da yake jahili ne kai baka san ya rushe su a nan ba. Kuma zaka har lafazin ɗariƙan ma zaka karanto dan ka san ɗariƙun duk ya rusa su a nan. Ya ce manzon Allah kawai, amma da yake jahili ne duk bai fahimta ba, bai ma san an kore Shehu Tijjani ba a nan da sauran shehu ne, duk bai san an ce a ba hanyar su ba. Wai yanzu ya karanto ne fa yana jin daɗi, kuma bai san cewa allura yake wa kansa ba. Za kuma ku ji.
Al'umman nan ba ta da wani gada da zai haɗa ta da Allah sai Annabi Muhammadu.
Kaga ba shehu ba.
Laysa li ahadin minhum dariqun, duk al'umman nan ba su da wani hanya ghairuhu in ba Annabi ba shi kaɗai.
Kaji ko? Kaji ko?
To kaga babu Shehu Tijjani, babu waye shehu ba, dukkan ɗariƙun nan kakaf. Laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu. Babu wani daga cikin al'umma kowaye Shehu Tijjani ya shiga ciki. Shi yasa zaka ga akwai nakira, akwai kuma harfin nafi. Laisa li ahadin, kowaye, minhum, daga cikin su bayi, ba shi da shi, ba shi da wannan dama na ɗariƙun, na wata hanya da zai ƙirƙiro, wala Tijjaniya, wala Ƙadiriya, wala kaza, ghairuhu, in ba hanyar manzon Allah ba. Kaga rusa ɗariƙa ma yi Ibnu Taymiyya din, amma shi kuma jahili ya ɗauko a matsayin hujja ne gare shi. Tsaya kuma ku ji.
Ne hanyar su, wala sababun siwaku, ba su da wani sababi, wani dalili da zai haɗa su da Allah sai annabi shi shi kadai.
To kaga wannan ba dalili ake cewa ba, wala sababun. Eh, amma dai mu bar shi a haka, babu wani dalili, ko ka ce ba wani tsani. Eh, kuma ya maimaita irin wannan a cikin littafin Al-Furqan baina Awliya Rahman wa Awliya Shaitan. Yace wa min al-imani bihi, yana daga imani da manzon Allah, yana daga cikin imani da manzon Allah, al-imanu bi anna wal wasitatu baina Allah wa baina khalqihi fi tablighi amrihi wa nahyihi wa wa'dihi wa wa'idihi wa halalihi wa haramihi. Duk abu ɗaya ne. Yace yana daga cikin imani ma da manzon Allah, kayi imani cewa manzon Allah shine wasita, shine tsaka-tsaki tsakanin Allah da halitta. Sai ce fi tablighi amrihi, cikin isar da umarnin Allah, manzon Allah ne wasiɗa, shi Allah zai gayawa, ya gaya wa al'umma. Wa nayihi, haka nan in hani ne Allah zai hana, to manzon Allah zai gaya, shi ne wasiɗa. Fa shi kenan abin da ke cikin karatun, kuma raddi ne ga ɗariƙa, wallahi raddi ne ga shehunanka. Su suka ce suna da wata hanya ba ta manzon Allah ba. Kai, suka ce ba ma sa cika a matsayinsu na cikakku sai sun ajiye manzon Allah a gefe. Wallahi haka suka ce. Gashi nan kuma cikin Kashiful Ilbas, Shehu Ibrahim yake cewa: i'lam ya akhi wa faqana Allah wa iyyaka anna ar-rajula la yakmulu fi maqam al-ilmi hatta yakuna ilmuhu 'an Allah azza wa jalla bila wasitatin min naqalin aw shaykhin, fa inna man kana ilmuhu mustafadan min naqalin aw shaykhin fama bariha 'an al-akhdh min al-muhdathat. Yace wa zalika ma'lulun inda ahli Allah. Yace mutum baya cika a mataki na ilimi, inji Shehu Ibrahim, ya ce hatta ya kuna ilmuhu anillahi azza wa jalla, har sai iliminsa ya kasance daga Allah ne direct, shi daga Allah yake karɓa, ba wai a'a manzan Allah ya karɓo daga Allah ya bashi ba, a'a, shi ya ajiye manzan Allah a gefe. Raddi fa ake wa shehunan ku fa, amma da yake jahili ne kawai ka ɗauko wai mu kake wa raddi. Gashi yana cewa walaysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu wala sababun siwahu, amma gashi ku cikakkama a mataki na ilimi a sufanci sai kana karɓa daga Allah, sai kana karɓa daga Allah. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ina ganin sai gobe kuma, sai gobe insha Allahu zan zo na ƙarasa biya ma karatun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.